Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna 'Yar Gidan Yadikko na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shi kwa Dadda ya ce cikin daddako, ga matarka nan, ni zan koma yau tunda dama ciwon naku haka yake. Wannan na tashi wannan zai kwanta. Tunda ka iya biyo ta, na yarda ba kai ne ka sake ta ba. Na ƙara baka amanarta a karo na biyu. Allah ya bata lafiya. Komawa ciki Dadda ya haɗa wayoyin shi ya musu sallama tare da barin asibitin baki ɗaya. Tun da ya shiga ɗakin yake kallo na ina kwance, ban ma san yana yi ba. Jingina ya da wall ɗin ɗakin sannan ya tsira min ido, can sai bayan na suka mishi sallama tare da mishi fatan Allah ya bani lafiya. A hankali ya taka har bakin gadon ya zauna a bakin gadon ya kalli yadda na fayau. Shafa fuska ta yi cikin sanyin murya ya ce, ke ‘yar aljana ta, tashi, ga ni na zo gare ki, raguwa kawai. Surutu ya yi ta min tare da buɗe takardun da aka rubuta rahoton ciwo na. Shiru ya yi. Ya ajiye sumbatar goshina ya yi cikin jin daɗi ya zauna a gurin. Dadda ya bar Sudan da kwana 2 na farka. A hankali na buɗe idanuna tare da shakar ƙamshin turaren da ba zan iya mantawa ba. Buɗe idanuna ne na gan shi kwance a gefena, ya saka hannun shi ya maƙale ni sosai kuma. Sosai kuma don iya yi a ƙaramin gado inda ya ɗaura ni a ƙirjin shi. Cusa kaina ne cikin ƙirjin shi ina sauke numfashi da sauri da sauri. A hankali na ce, ya Mayyar. Kamar a mafarki ya ji muryata. Buɗe idanun shi yana kallo na, juyawa ya yi tare da janyo fuskata ya ce, My diva, har kin farka daga duniyar suma? Duka na kai mishi cikin shagwaɓa na ce, ni ƙyale ni. Riƙo hannuna ya yi ya sumbata. Ya sumbaci tafin hannuna sannan ya koma goshina. Sauka ya gyara min kwanciya, ban ɗaki ya shiga ya ɗauko min toothbrush ɗina da maclean. Ya kawo min ya wanke min bakina saboda bushewar jini. Yana gamawa ya haɗa min tea mai kauri ya shiga bani ina sha cikin tsokana da zolaya. Yarinya ta ga zabgegen namiji duk ta susuce har da neman sheƙawa lahira. Yo idan kika tafi ai ni sai dai na ƙara wani auren ya. Fulan da nake kai ne na ɗauka na maka mishi ina kukan sakarci. Na ce Allah sai na faɗa wa Dadda da mama da ya dukko na. Ƙura min ido yayi bayan na gama shan tea ɗin, a hankali ya kai hannun shi kan fuskata ya shafa tare da goge min ɗan ruwan tea ɗin da ya rage a bakina. Make hannun shi ne tare da tura mishi baki na ce zan sha ruwa. Gorar ruwa ya buɗe ya ƙunsa a bakin shi sannan ya matso kusa da ni ya miƙa min bakin shi ya yi a hankali. Na faɗa jikin shi tare da haɗa bakinmu na shiga karɓar ruwan, ba iya shi ba hatta komi karɓa nake daga gare shi. Tab, wallahi ina son mijina. Ba saki uku ba ko saki 1000 ne sai dai su yi. Sam na manta da jinya nake, shi ma kuma hakan ya manta jinya muke. Burinmu mu faranta wa kanmu. Kiran sallah asuba ya sa shi sake ni yana sauke numfashi kamar wanda ya yi wasan tsere. Gyara min kwanciya ya fita zuwa masallaci, yana dawowa ya samu ni ma ina kan abin sallah. Zama ya ja min hanci cikin faɗa ya ce, wa ya sa ki ki tashi, wato har wanka kika yi shine baki jira ni ba. Murmushi ne na miƙe na ce, kwana nawa ina kwance? Kamar sati 2. Tare da kabbara ne na fara gabatar da sallar da ke kaina, ban dakata ba sai ƙarfe 9 na safe, inda na haɗa har da walaha. Ko da likitoci suka shigo sun sha mamaki lokacin da suka ga ina sallar a tsaye. Yana gefe na har na idan suka ƙara duba ni sannan suka ce dole na ƙara kwana 2 gudun kar wani abin ya taso. Haka muka zauna a asibitin, sai fita zai fita ya karɓo mana abinci a gurin Buhaina, sai an zo gurin cin abincin ne kuma nan muke ƙarewa da shiririta, don cewa nake yi ni ba zan ci da hannuna ba, kuma ba zan ci daga hannunka ba, na bakinka zan ci. Haka zai ɗibi abincin ya min yadda nake so. A nan muke ƙarewa da shirme, ya Mahir ya yi ƙoƙarin goge laifin shi sosai. Hasali ma ni kan ban ga laifin shi ba, ko don idanuna sun rufe ne a kan shi oho. Ranar Monday aka sallame ni, ban san ya aka yi ya sami gida flat mai kyau ba da tsari ba, sai dai ya kai ni gidan. Sai da ya kai ni gidan inda muka shiga falon gidan komai a shirye kamar an san da zuwa na. Sai bedroom ɗin shi ma haka. Ina shiga ɗakin fuskata ya sauka akan wata tangamemen hoto na wanda na cikin su faratuna da uwar garke. Juyawa ne muka haɗa fuska, kallon cikin idanun shi ne ina son yin magana amma bakina ya yi nauyi sakamakon jin hannun shi akan ƙuguna.
Ba sabon abu ba ne a gurina, amma yadda yake tafiya da yanayi ne a hankali ya janyo ni sosai zuwa jikin shi tare da ajiye kanshi akan wuyana. Yana goga hancin shi akan wuyana, riƙe rigar shi ne jikina na rawa. Na ɗago kaina na ce, me yasa ka sake ni? Kuma har saki uku fa. Me matsayin aurenmu? Ɗago kaina ya yi cikin wani yanayi ya ce ko da sare naman jikina kike da wuƙa kina kasawa, Ummi ba zan sake ki ba. Balle kuma so da yarda duk na sadaukar wa rayuwarmu, ni da hannuna ban sake ki ba. Allah ya gani kuma ba zan taɓa wannan kuskuren ba. Dan ina son matata. Sannan kina son sanin matsayin aurenmu, mu je can na nuna miki matsayin da aurenmu yake da shi. Daga yau ki fara tunanin darajar aurenmu. Kafin na san abin yi yayi banɗaki. Ruwa ya haɗa mana sannan ya shiga cire min kayana, ina ture hannun shi, dariya ya ce, ‘yan mata. Wato haka kika ƙara zama ko? Kin ƙara zama wata big girl. Tun da daddare ya koma ya sa aka mishi bincike akan ko ya Mahir ya zo, aka tabbatar mishi ya zo amma ba a san fitar shi ba. Da ya zurfafa bincike sai ya samu labarin abin da Mami ta yi. Shiru ya zuba mata ido don ya san yanzu yana mata magana za a iya samun matsala. Safiya, ni har yanzu ba ki da labarin Mahar da Shatuwata? Ni fa shirin nan ya dame ni, hankalina baya kwance. Wallahi, in ji ya Dikko kenan. Murmushi mama ta yi ta ce, ya Dikko ki kwantar da hankalinki. Duk ina tunanin suna lafiya. Ni yanzu damuwa ta jikin Sadiqa ya ki sauƙi. Yanzu wasu ƙuraje ne ya feso mata gabaki ɗaya a jiki, sai ruwa suke suna fashewa. Ta haɗe baki ya Dikko ta yi sannan ta gyara zamanta a ɗan rumfar. Taɓe baki ya Dikko ta yi sannan ta gyara zamanta a ɗan rumfar Sani Sami da ke cikin TH na Bauchi, ta ce sharrinsu ne ya koma mata. Da ta yi mai kyau za ta ga da kyau. Yau ke da kike zaune zuciyarki ɗaya kin ga wani abin asha ya same ki? Da baki riƙe Allah da gaskiya ba, ai da baki kai labari ba. Ko Salmatu da kika ga tana wasu al'amuranta, haƙƙin Najibu ne ke bibiyarta. Ta yi mishi addu'a na da ta yi mishi addu'a na gari da ko mutuwar ce ba zai sha wuya da soyayyar Shatu ba. Amma ta nuna wa duniya cewa ita ɗanta ba zai auri Shatu ba, gashi tun ba a je ko ina ba tana kukan rashinsa. Farzar da goron bakinta ta yi cikin neman rigima ta ci gaba da cewa, ki faɗa wa wancan ɗan ƙwal uban Ammaru. Idan ya yarda ya kuma zuwar min gida, idan ya yarda ya kuma zuwar min gida da batun ba zai auri Binta ba, to zan ci ƙwal uban shi. La'ada waje, ɗan banza mai ƙirar ramammun mutane. Yo bai gode wa Allah ba, yana ƙyamushashe da shi, yana cewa mace kamar Binta za a bashi. Ya yi sa'a ranar gwiwata na ciwo da na masa shegen duka. Kuma zan sami Imrana tun da jibi Juma'a za a ɗaura auren, na ga ƙaryar baya son ta, shu'umin banza. Wai shin ko ke ce kika zuga shi ne? Zaro ido mama ta yi a tsorace tana kallon ta. Ana haka kuwa sai ga abban ya Najib da abban ya Mahir sun zo asibitin. Nan ya Dikko ta haɗa su ta ci mutuncinsu. Kar ku manta akwai mutane a gurin fa. Da ƙyar suka lallaɓa ta don sun fahimci tsufa ne ya sanyo kai. Da daddare mama za ta koma gida ta je ta amshi yaron hannun Sailuba don bai da rikici. Ta dawo da shi gida. Gari na wayewa sai a shirya shi Hafsa ta maida ya mata yaron. Humairan Binta ma ba laifi, yarinyar ta yi wayo. Umman ya Najib kamar ta cinye ta saboda son da take mata. Bayan dawowar mama daga asibiti ta haɗu da Ammar wanda ya yi zuru-zuru da shi. Tunda aka ce ya auri Binta hankalin shi yake tashi. Ko gidan bai cika shiga ba sai ya ga ba kowa, shi tsakanin shi da Allah ba wai baya son Binta ba ne, kawai auren bazawara at age irin nashi abin kunya ne, ta ya zai faɗa wa abokan shi. Ka same ni a sama, mama ta ce mishi sannan ta wuce. Abincin da yake ci ya ture sannan ya miƙe bi bayan ta ya same ta tana cire wa Najib kayan shi. Sannan ta shiga da yaron bayi ta yi mishi wanka tare da gyara mishi jiki ta sanya mishi famfas sannan ta ɗauko abincinsa na gwangwani ta shiga bashi, a hankali ta fara magana. Ai da na san cewa ban isa da kai ba, to tabbas da ban fara nema maka auren Binta ba. Bazawara mai ƴa ko?
Kana son ka auri wacce kai ne ka fara koyar da ita komi ba? Wacce wani ya koyar da ita ba wacce wani ya koyar da ita ba. Wallahi ba don auren Binta bai halatta wa Mahir ba. Da tabbas da shi zan nema wa ita. Ka je na gode. Allah zai ba ta wanda ya fi ka, sai dai ka tuna da cewa ita ma tana son mijinta, Allah ya ɗauke mata. Allah ya ɗauke mata shi. Na yi maka kwaɗayin halayyarta na gari ne, ashe ba haka ba ne. Idan ka yi hakan dan kana son budurwa, to bari na faɗa maka. 'Yan matan yanzu ba dukkansu ba ne za su kawo maka abin da kake tunani. Dan zamanin da muke cikin yarinya ta san yadda za ta sauke wa kanta desire. Ai kai kana jami'a kana ganin yadda suke barin gaban iyayensu da sunan karatu, amma suke abin da bai dace ba. Duk da ba 'yan mata ne duka haka ba, amma ina son ka sani zaɓinmu shi ne alkhairi. Za ka iya auro budurwa kar a leda kamar yadda kake so, amma ba lallai ka samu kwanciyar hankali ba lallai ka samu kwanciyar hankali ba. Ba lallai ka samu kwanciyar hankalin da Binta za ta iya baka ba. Ka je Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Kanshi Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Kanshi na sunkuye ya ce mama na amince, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Miƙewa ya yi zai bar ɗakin ta ce Allah ya yi maka albarka. Idan ka samu wacce kake so ka mana magana a nema maka ita. Murmushi ya gyaɗa kanshi sannan ya fita. Kanshi na sunkuye ya ce mama na amince, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Miƙewa ya zai bar ɗakin ta ce Allah ya yi maka albarka. Idan ka samu wacce kake so ka mana magana a nema maka ita. Murmushi ya gyaɗa kanshi sannan ya fita. Ki nutsu, ba zan ji miki ciwo ba, idan kuma kika ƙi za ki ji ciwo sosai. Wallahi ba na so, ka ƙyale ni don Allah. Na ce mishi ina ya saurare ni. Dan ya lura zan iya kawo mishi yawa, ci gaba ya da sarrafa ni son ran shi kafin ya min rumfa a karo na biyu. Ya zabga addu'a. Wayyo Allah ya dukkuna, wayyo dada ku zo zai kashe ni. Dan Allah ya Mahir ba zan kuma ba. Ka bari ba na so. Tunda na fahimci ya Mahir ba fahimta yake ba, sai na daina roƙon shi tunda ya ƙudiri aniyar sai ya yi yadda yake so da ni. Rike shi ne gam tare da sakar mishi kuka mai tsuma rai da ruhi ina juya kaina. Bakina ya gaza furta komi sai kuka. Dan Allah ki daina kuka, ni ma kukan zan yi. Ya faɗa min cikin muryar kuka. Yau shi ma fa kukan yake. Buɗe idanuna ne cikin kuka na kalli yadda yake haɗa zufa ga ƙwalla na bin fuskar shi. A hankali na kai kaina ƙirjin shi tare da rufe idanuna ina sauke ƙwalla masu zafi. Jina da yayi a gurin aiko ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Gyaɗa mishi kai kawai nai, ƙwalla na ƙara zubo min. Dan Allah ka yi haƙuri. Idan ba ki manta ba, cewa ya Dikko kika yi, me yasa aka sa min maye? To ai sabida na zama mayen ke ɗaya yasa aka sanya min sunan. Don haka yarinya ni ɗin da gaske mayenki ne. Kuka nake cike da damuwa don Alƙur'ani ya Mahir yana neman fin ƙarfina. Ina zan iya? Wanka ya min ya fito da ni sannan ya koma ya yi nashi kafin ya fito har barci ya gaba da ni. Yana fitowa ya ga yadda na ware ƙafafuna dariya ya yi. Sauka ya buɗe drawer ɗin gadon ya ciro wani cream ya sake sannan ya zo ya buɗe shi ya shafa min. Ko cire towel ɗin shi bai yi ba ya janyo ni jikin shi muka yi barci a gurin. Kiran sallar azahar ne ya tashe mu inda na farka da zazzaɓi. Jin motsina ya sa shi farkawa shi ma sauka ya na bi shi da ido don babu kaya a jikin shi. Rintsa idanuna ne tare da jan bargo na rufe kaina, dama haka manyan maza suke. Durowa ya buɗe ya kintsa kanshi. Sannan muka tada sallah. Muna idarwa ya ce min Aisha bari na siyo miki kayan sak. Ka je gurin Buhaina ta baka kayana kawai. Na faɗa mishi tare da miƙewa a gadon. Tsaf ya shirya ya fita. A garin Maiduguri kuwa manyan sarakunan Zazzau da Daura suka bawa Dadda auren ɗiyoyinsu mata. Kuma yaran ba wasu manya ba ne don ba su wuce sa'annina ba. Da farko Dadda ya ƙi amsarsu sai daga baya yayyin shi suka sanya shi ya amsa. Ko da maganar ya isa kunnen Mami ba ta nuna jin zafinta ba, sai dai sam ta ƙi shiga shirgin hidimar kuma ta ƙi ta yi wa Dadda magana. Zuba wa juna idanu suka yi na ciki na ciki. Shi Dadda fitina ne baya so, ita kuma ta yi magana ne tana kishi da yara sa'annin 'yarta. Ta fari ne ta ƙi cewa komi. Fincikar gaban da take yi tsabar azabar da yake mata tana wurgarwa. Cikin tsabar magagin ciwo ta ce Sailuba, kin ga ƙarshen abin da ya same ni? To kar ki ce ke ma za ki raba abin da Allah ya haɗa.
Dan ni na ba wa Najib laya ya saka a ƙasan filon Mahir har aljanu suka sa shi ba da sakin Shatuwa. Dan na fahimci Najib zai min taurin kai, shi ne na ce mishi zan kashe Binta da abin cikinta.
Kuma ni na sa aka ƙara wa Najib masifar son Shatu. Wayyo gabana abu na cinye min. Ku ciro min kar su cinye ni, ke ma zaman ku ya ƙare don matuƙar ya dawo zai sake ki don auren ku ma neman shi muka yi. Kuka suke a ɗakin banda Hajiya Yadiko wacce take taunar gurin da cikin ko in kula ta ce, yo dan kan uban shi ko wani ya ce ya zauna da ita, ai sai inda ƙarfi na ya ƙare, ni dai ba zan bi ki da baki ba, abin da kika shuka ma gashi kina girbar shi. Tana gama faɗa haka ta ɗaga zaninta ta bankaɗe shi tare da fita daga ɗakin don babu abin da ya dame ta. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Binta da Ammar a masallacin Malam Zubairu Madaki da ke ƙofar Gombe cikin garin Bauchi. Don kunya ko gurin ɗaurin auren Ammar bai je ba. Daga gidan babanta aka kai ta gidan mijinta, tsohon fat ɗin Najib aka gyara musu. Bayan an kawo ta sun watse, mama ta kira Hafsat ta kai mata haɗin kankana wanda aka niƙe shi a blender. Ta kai mata tare da farfesun kayan ciki mai haɗi. Karɓa Binta ta cike da kunya Hafsat ta yi mata godiya ta zauna ta ci a falon. Kusan kullum sai mama ta kai mata kayan daɗi don gyara wa Ammar hanya babu gargada. A ɓangaren Ammar ko wasan ɓuya suke da iyayen shi da ita amaryar, kullum baya shigowa sai ya ga kowa ya kwanta yake shiga. Leƙa ɗakin ta yake ya ga ta yi barci sai ya wuce ɗakin shi ya kwanta tare da rungume filo. A haka suka samu sati 2. Ranar da abin ya ishe ta ƙin barci ta zauna a falon har ya shigo. Ya leƙa ɗakinta da ke falon da duhu, ita kuma tana zaune a cikin manyan kujerunta tana shan ruwan kanumfari. Tun da ya leƙa da sauri ya shiga ya kunna wutar ɗakin ya hango Baby Humaira na barci. Leƙa ban ɗaki ya ga wayan a ɗimauce ya fito tare da kunna wutar falon. Hango ta yi sanye da rigar barci ruwan brown irin net ɗin nan, tana zaune riƙe da mug. Gashin kanta da ta raba shi biyu sai sheƙi suke. Sau ɗaya ta kalle shi suka haɗa idanu bata kuma kallon inda yake ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kewayawa cikin kujerun ya zauna. Kanshi a sunkuye. Hankalina ya tashi da na ga baki a ɗakin amtin da na ko na koma gidanmu ba, ka kwantar da hankalinka zan koma. Dan bazawara iri na mai go. Bata san lokacin da ya iso inda take ba sai jin shi ta yi ya haɗe fuskarsa yana goga mata hancinsa cikin rawar murya ya ce please kar ki ƙarasa. Tura shi ta tare da ajiye mug ɗin hannunta, muryarta na rawa ta ce kar na ƙarasa, idan ban faɗa ba me zan yi? Yau sati na 2 a gidan nan sai gudu na kake. Ko da ban nemi ka sauke haƙƙin da ke kanka ba amma ka san akwai haƙƙinka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.